Ya zama kai kana sallah, kana kula da sallah. Domin daga cikin abin da ake gane alamar nagartan mutum akwai kula da sallah. Daga cikin abin da ake gane alamar rashin nagartan mutum akwai rashin kula da sallah. Shi yasa himmanta da kimarta da muhimmancinta ya kai ga duk wanda ya batta ya bar musulunci. Duk wanda kuma ya wulaƙanta ta, to ya shirya samun wulakanci da tozarci tun daga nan duniya har zuwa lahira. Da haka shi yasa za ga duk inda Allah zai ambaci mutanen ƙwarai sai ka ji ya kawo sallah a ciki. Duk inda Allah zai ambaci mutanen ƙwarai sai ka ji ya ce suna masu wato ainihin sallah. Shi yasa za mu ji hatta shugabanci da Allah ya yi magana a kai, Allah ya yi magana ne ga waɗanda in sun samu shugabancin za su yi sallah. Allazina in makkannahum fil ardi, sai ce aqamus salata. Kaga wato waɗanda in an ba su shugabanci a doron ƙasa, abin da suke fara yi shine tsayar da sallah. Domin tsayar da sallah ita ce ginshiƙin rayuwar musulmi baki da. Duk lokacin da aka samu musulmi ya lalace, ya bar sallah ko ya bar kula da ita kan lokaci, ko kuma yana yin ta da jahilci, wannan ita ce maɓuɓɓuga na lalacewarsa. To shi yasa sallar za ka ga a yau musulmai na yin ta, amma da dama cikin musulmai ba su san ilimin yin sallar ba. Za a iya zuwa masallaci a yi sallah, a cika masallaci ana sallah, amma za ka zo ka sani cikin masu sallar nan da wahala ka samu ƙwararrun mutane guda biyar wanda suke san sallar da hukunce-hukuncenta. Kun lura da abin da kyau? To kun ga kuma ita sallah karɓuwanta da ingancinta a wajen Allah subhanahu wata'ala shine yin ta bisa hay'atta da yadda annabi ya koyi, domin annabi bai bar duniya ba sai da ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina sallah. Muhimmancin ta yasa manzo Allah har akan mambari yake koyar da ita. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wata rana ya hau mambari sai kabbara sallah, kowa na kallon sa, yana nuna masahabbai da za su. Aka ce in ya kabbara sai karanta abin da za a karanta, idan zai yi ruku'u sai ruku, idan zai sujuda aka ce sai ya sako da baya da baya. Idan ya sako da baya da baya, kaga tunda ba zai yi ruku akan mimbarin ba, sai ya sako da baya da baya, sai ya zo ƙarshen mimbari na ƙasa sai ya sujuda. Sahabbai suna kallon sa a yadda yake yi, hatta akan mimbari manzo Allah sai ya koyar da sallah. To akwai buƙatar mutane su sai da ake yi. Sannan galibi masallatanmu za ka tadda ba a practical na yadda ake sallah, ko kuma galibi littafan da ake sakawa littafai ne wanda amfaninsa ga musulmi ya yi nisa. Domin idan za ka karantar da mutane, karantar da su abubuwan da suka fi buƙata a rayuwarsu, abubuwan da aka fi samun matsala, to sai a karantar da mutane. Kamar matsalar sallah, mutane da yawa suna cikin matsala game da sallah, mu'amala haka da sauran abubuwa makamantan wannan. To shi yasa annabi ya ce ku tsayar da sallah. Sallar ba a sunanta kaɗai ba, sallar a aiki da yadda ake yin ta kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Shi yasa duk inda zaka je cikin Qur'ani zaka ji Allah ya ƙarfafa ta. Da ya zo magana akan annabi Isma'il, Allah ce wa Isa wazkur fil kitabi Isma'il innahu kana sadiqal wa'di, sai ce me? Wa kana rasulan nabiyya. Kaga rasulan nabiyya, annabi Isma'ila ya kasance manzo ne kuma annabi ne. Allah bai bari haka ba sai da ya hada masa wa kana ya amuru ahlahu bis salati, ya kasance yana umurtan ahalinsa su yi sallah. Kaga kenan sallah muhimmancin ta ya kai ga annabawa suna umurtan ahalinsu su yi sallah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan ya dawo gida, abin da yake fara tambaya shine yara sun yi sallah. Wannan shine hakkin kowane mai gida. In ka dawo gida ka riƙa tambayin ƴaƴanka su yi sallah. Amma za ka ga yanzu masu gida, mai gida in ya dawo ba zai tambayi matarsa ta yi sallah ko ba ta yi ba, ba zai tambayi ƴaƴansa sun yi sallah ko bai sai ba. Sai ka ga yara balagaggu a gida ba sa sallah. Mata ne, ƴan mata ne, suna zaune ba za su yi azhar ba, ba za su yi la'asar ba, suna zaune ba za su yi magariba ba, za su yi isha ba. Yara ƙanana za a zo a da su sun kai munzalin da za kamata a ce duk suna masallaci. Amma mai gida da ya dawo gida sai ce samu ruwan wanka, ina abincin da zan ci, shikenan. Matarsa bai damu ta yi sallah ko ba ta yi sallah ba. Kuma ahaliya da kuma wato ainihin mas'uliya na abin da ya shafi sallan matarka da sallar 'ya'yanka duka yara ta a wuyanka ne. Domin idan an je kiyama matarka ba ta yi sallah ba, ba ta kula da sallah ba, kafin a kai ta wuta sai Allah ya tambaye ta, dan me ba kya sallah, me yasa baki sallah, me yasa kula ba?
Sannan sai mijinta ne bai kula mata da ta yi sallah yadda ya tana ƙarƙashin sa, dole ta yi sallah. Ƴaƴansa ma dole su yi sallah. Dole ka lizimta musu cewa sai sun yi sallah. To yau masu gida nawa ne sun koma gida suke tambayin matansu da ƴaƴansu cewa kun yi sallah ko bai ba? Yasa manzo Allah da ya zo, Nana ina ga akwai hadisi wanda ya tabbata daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da ya dawo gida sai ce yara sun yi sallah? Aka ce eh. Sai annabi ya kwanta, sai ya bacci, tashi cikin dare yayi wutiri raka'a 7, sallallahu alaihi wasallam. Kaga abin da ya fara tambaya, sun yi sallah ko ba su? A hukunta su idan ba su yi sallah ba, a kora su masallaci. Amma za ka zo ka tada anguwa magariba ta, yara suna ta buge-bugen ball, suna ta wasanni, suna ta abubuwa, har a yi sallah yaran nan ba za su yi sallah. Kuma sun koma gida iyayensu ba za su wato ainihin tuhume su su yi sallah ko bai su yi sallah ba. Wannan mas'uliyya tana kan kowa. Cikin suratul Taha Allah ta'ala ya faɗa cewa amur ahlaka bis salati, sai ce me? Wastabir alaiha la nas'aluka rizqan nahnu narzuq. Allah ta'ala yake cewa wato kai umurni da wato ainihin ahalinka su yi sallah. Idan kai umarni da ahalinka suka yi sallah, to Allah zai baka arziki, zai wadata ka. Wannan shine abin da annabi mana umarni, ya ce mu tsayar da sallah, domin ita ce ginshikin rayuwar musulmi. Da duk musulmin da ya amsa sunan musulunci dole ya zama yana sallah. Wato.